Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya kasance a cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, kun gani yau na sa wata hula wanda gaskiya fi sabilillahi ni ɗinnan da kuke gani yanzu sunana sojan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda ni yanzu duk wanda ya ce zai taɓa ma'aiki, to billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun san yadda muka yi muka ɗauko tankuna da iguna da komai na yaƙi, saboda mu zo mu fatattaki wannan mutumin, mu ya galgala shi, mai kace-kace da shi, mai gaga-gaga da shi, mai daga-daga da shi. Wai dan Allah dan annabin mu jama'a, ku duba ku gani, wai wannan mutumin Abdul Jabbar, wai shine yake faɗan waɗansu mummunan kalamai. Wa iyazu billah, la haula wala quwwata illa billah. Allah wadaran naka ya lalace, Allah wadaran naka ya lalace. To yanzu dan Allah dan annabi, haka mahaifinka ya koya maka? Haka mahaifinka yi? Ka je kawai, ka je ka shiga cikin 'yan Shi'a, ana ɗaukan kuɗi ana baka, saboda ai mun ji abin da ka ce, ka ce sai ka yi fiye da El-Zakzaky, abin da El-Zakzaky ya yi. Shi sa shugabannin Shi'a na Iran suka zo suka baka kuɗi saboda ka zo ka ringa cin zarafin ma'aiki, ka ci zarafin sahabban ma'aiki. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. To kowannen littattafan da aka ce an rubuta aka ruwaito, to a ce misali mahaifinka ne ya aikata irin waɗannan abubuwan aka yi rubutu akan shi, za ka iya faɗa? Za ka iya gaya wa duniya akan ga abin da ya yi? Amma saboda tsabar rashin tsoron Allah da rashin ƙin Allah da san duniya, don wannan san duniya ne. Ni ba zan zagi iyayenka ba, saboda me? Na san darajar iyaye kuma na san darajar iyayenka. Mahaifinka kowa yana ba shi girma, yana respecting ɗin shi, babban mutum ne wanda ya san cewa me yake yi, kuma shi mabiyin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Tunda ɗarikar shi ɗarika ce wanda su bin sunna suke yi. Amma kai saboda tsabar rashin hankali da rashin ilimi da kai cewa jaki ne kai, baka san me kake yi ba, wai har shi ne za ka zo ka ringa faɗan waɗannan mummunan kala. Ni da ina kusa da kai da sai na mauje ka, wallahi wallahi mauje ka zan yi, in yi fata-fata, in yi daga-daga da kai. Don wallahi ni ko ba na so in zage ka ne, wallahi da idan na ma wani zagin na makokolo na kola ma wani ashar ɗin, billahi lazi ina ganin sai ka tafi bangon duniya ka dawo saboda tsabar mulmula ashar ɗin da zan maka. Dan Allah ka koma makaranta, kai jahilin mutum ne. Kuma gaskiya fi sabilillahi ni na ji daɗi akan abin da gwamnatin Kano ta ɗauka. Saboda me? Saboda wannan abin shi zai ba da tabbacin cewa mu gane cewa kai wani irin mutum ne. Kuma wannan ina gaya muku jama'a, Abdul Jabbar ba zai taɓa yadda a zauna da shi ba, matsiyaci. Kai kana wani dan Allah dan annabi, wallahi da na ji wannan abubuwan karatun nan da kake yi, kai, la haula wala quwwata illa billah. A matsayina na sojan ma'aiki, sai inda ƙarfina ya ƙare akan manzon Allah, wallahi tallahi wallahi na sadaukar da raina. Amma kai ka ringa faɗan irin waɗannan mummunan kalam, wallahi ka ci sa'a bana kusa da kai. Idan da ina kusa da kai ko, la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Jama'a, ban san abin da zai faru ba ranar, dan sai na makure maka wuya da kake cewa wai a bari wai duk wanda ya shigo nan inda kuke karatu wai za a yanka shi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai a yanka ni.
Ni jama'ar ma Kano na gama mamakin ku da aka tsaya aka soki ma'aiki, aka soki sabon ma'aiki, ba ku tsaya kun yi magana ba. Sai daga baya ne mutane suka fito suna mai da raddi. La haula wala quwwata illa billah. Kuma su Qaribullah yayanka, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Jama'a, ni raina ne a ɓace ki. Wannan bidiyon da kuke gani na yi shi, amma saboda tsabar zuciyata tana tafasa akan san ma'aiki, akan ni ban ƙi a ce rayuwata ta ƙare akan ma'aiki ba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.